Yanzu za mu kashe naira biliyan 1 da miliyan 400 domin manyan ayyuka guda uku. Na farko, gina masallatai.
Mai girma gwamna, ma baka gani tun da makarantun babu malamai, sannan albashin malaman yanzu din bai taka karya karya ba, watakila ba za a mai da hankali akan wannan ɓangaren ba?
To tun da mun gagara ba su ilimi, ai ko sallah sai mu bar su yi.
Me yasa? Na fahimta.
Saboda Na biyu kuma, gina wa hakimai gidaje.
Eh, gaskiya, dama a waje suke kwana.
Jiya haka na gona hakimi a gefen titi tare da dogarawansa ya kwanta, wai a nan yake kwana, a nan yake bacci, duk tausayinsa ya kama ni.
Eh, ba kamar ɗalibai da almajirai ba waɗanda suke kwana a manyan gidaje a ƙarƙashin AC.
Abin tausayi phone store.
Justice for hakimai.
Allah shirye su.
Amin.
Sai na uku, gyaran makabartu.
Jira, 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 jira. Mai girma gwamna, tun da asibitocinmu da kiwon lafiya yanzu suna cikin wani hali na ko in kula, kana gani ba su ya kamata a fara gyarawa ba?
Ka Najeriya kake, ban son hauka.
Da ka ji ƙofa.
Makarantu ba nan ake samun ilimi ba?
Eh.
Sannan asibitoci ake amfani da ilimin wajen kula da kiwon lafiya. To idan babu ilimin kuma babu kiwon lafiyan, me zai samu mutanen jihar Jigawa?
Za su margaya.
To ka gani, ai amfanin makabartar kenan.
Ga duk ka rikitar da ni.
Duk ka rikitar da kanka dai. Yanzu me ake yayi a gari?
Yunwa.
To wanda ke fama da yunwa ai at least ka aje mai lafiyayyen kabari.
Ina lillahi.